Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwana Sidarians Pioneers, barkanmu da wannan lokaci. Muna roƙon Allah ta'ala ya amsa mana ibadunmu, Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya sa muna cikin ‘yantattun bayinsa, zunuban da muka aikata da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana ayyukanmu na lada, Allah ya ninninka mana su. A ‘yan uwa, azumi ya zo gargara, wanda a cikin wannan ranaku na ƙarshe rana ne mai falalar gaske, wanda alal haƙiƙa mutane suna komawa su kusanci mahaliccinsu a wannan dare da muke sa rai na neman gafarar Allah na dacewa da daren Lailatul Qadr. So Allah ya gafarta mana. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwa, tambayoyi ne aka yi min a game da wannan harka namu da muke yi, wanda ba gajiyawa ba sarewa, kuma mun riga mun shiga. Alal haƙiƙa tsayawa ake yi kawai a ci gaba saboda hasken da muke gani da kuma neman daciya da muke yi a wajen Allah, wanda mun sani shi yake azurtawa, kuma duk abin da kaga ka mallaka ka samu Allah ne. To muna yi ma Allah godiya da wannan ni'ima da ya mana. Muna roƙon Allah ta'ala dukkanin abin da zai gotar da mu akan bijire masa, addininsa, imanin da muka yi, muna roƙon Allah ta'ala ya kare mu. Wato abubuwa sun faffaru a baya wanda duka dai in ka haɗa za ka ga ba abin da ya fi ƙarfin haƙuri. Dole ne in aka taru a da'ira irin wannan sai ka saɓa ma wani, sai wani ya ji baka yi mishi daidai ba. Amma at the end of the day in aka koma sai a ga ba abin da yake da daɗin haƙuri ɗin a yafe ma juna. Maganganu suna faruwa, za ka ji ba abin da ya fi dacewa da ka yi haƙuri. Kuma dole in aka taru sai an saɓa fa. Wannan ɗabi'antuwa ce ta ɗan adam, ba wani abu da yake iya zama maka daidai a'a. Lokacin da ka kai karkataccen wani sai kuma Bahaushe ya ce daidan wani. To haka ɗan adam yake rayuwa. Za ka ga wancan abin bai yi maka ba ya yi ma wancan. Dama don cewa wannan abin ba haramun ba ne, kawai so ne da wani bai so wani yana so. Haka rayuwar take ta juyawa, kuma a haka za a yi haƙuri a ci gaba da tafiya. Na taɓa saɓa maka, ka ji ba ka ji daɗi ba, ka yi haƙuri. Inda na san zan saɓa maka ba zan saɓa maka ba gaskiya. Wani saɓawan yana kasancewa a cikin rashin sani, wani kuma yana yi ne da gangan don ya ji me za ka ce. A ɗan adam bai zo duniya akan haka ba gaskiya. To amma dukan muka taru a da'ira muka yafe ma juna muka yi haƙuri, sai mu yi tunanin yadda za mu kawo ci gaba. Wato duk lokacin da musu ko argumentative and essay without a relevant issues like that yake occurring, at the end of the day za ka ga we are always irin making mistake, huge one at the end of the day, and we'll be left behind. So ba ma son mu kasance we are left behind. We need to be at the forefront to see me za mu iya forwarding ma 'yan uwanmu in order to understand, kuma su gani su ma su amfana da wannan alkhairin da yake zuwa. So wannan wata wata ne na yafiya, don Allah mu yafe ma juna kuma mu yi haƙuri. Mun saka rai da aikin alkhairi Allah bai so ba. Wallahi inda Ubangiji ta'ala ya so, wallahi ayyukan za mu yi su cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi. Amma duk abin da Allah ya yi mai kyau ne, saboda duk ni'imar da Allah ya yi maka ka gode masa, Ubangiji ta'ala ya alƙawari zai ƙara maka. So Allah mun gode da wannan ni'ima da ka mana, kuma mun yi tawassali da sunayenka, mun yi tawassali da Fatihatul Kitabi, kuma mun yi kamun ƙafa da masoyinka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah ka amsa mana dukkanin kukanmu na baɗini da na zahiri. Abin da na sa tambayoyin da aka yi min, an yi min tambayoyi akan domain. To, domain ya kasance Pi domain wata farfajiya ce kamar yadda kuka sani wanda yake ba da damar opportunities da yawa, wanda aƙalla mutanenmu ba su fahimci abin ba. Yana da kyau in ka fahimci abin sai ka je ka yi, amma ba dole ba ne. Kawai dai ina kallon a cikinmu pioneers da Sidarians akwai waɗanda suke da sana'o'i na hannu, tela ne kai, wani abu kake yi in the near future baka san me za iya kasancewa ba. So ka yi ƙoƙari ka yi joining, ko da sunan kamfaninka ne, You understand? Sai ka yi mishi domain auctions ɗin. Duk da dai ya kasance za a dinga renewing kamar yadda ka sani ne, but amma ba mu san me goben za ta iya haifarwa ba. Wannan opportunity ne tunda gabaki ɗaya duniyar tana komawa, let's say, e-commerce market, that is internet market strategically da zai tafi cikin Web3, wanda hakan zai iya taimaka mana sosai. Kana da irin harkan gidan rediyo, sorry, gidan talabijin na online ne, ka ji ka registering domain ɗinka. You understand? Ya kasance kai mawaƙi ne ko kai art designer ne ko wani abu da ya danganci anything skillful da kasancewa life is going beyond your imaginations. So ka je ka yi register, saboda dalili yanzu Pi 10 ake bayarwa. Just like a free in kana da shi, so za ka yi registering. Ko da ka yi registering domain ɗin, wani ya zo ya biya, ya yi bidding domain ɗin da ya fi naka yawa aka bashi, za is refundable, kuɗinka zai dawo. The only thing kawai gas fee ɗin da za su ɗauka ne, amma Pi ɗinka zai dawo. So Pi ɗin is refundable, zai dawo. Ba wai in ka je ka register domain yanzu ko wani ya ɗauka ko ƙarshe wani ya zo ya biya domain ɗin da ya fi naka, no, Pi ɗinka zai dawo. Abin da ya sa in aka kai 28 of June ne aka kaɗa ƙararrawan an kulle, to in ka ci sa'a ba wanda ya zo ya hau kan domain ɗinka, to lafiya lau naka ne. So a nan gurin gefen duk wanda kuma ya zo zai yi registering domain ɗin, sai dai ya karɓi hayan farfajiyan a wajen ku, ko kuma in ya yi ramin da sunan kamfanin shi bayan da zai yi sai ya nema a siya. Kamar yadda na ba da misali na voice.com, abinda aka siyar da voice.com $30 million. So ba wanda ya san menene zai iya faruwa gobe. Ba na son irin waɗannan abubuwan a ce mutanenmu ana barin su a baya, no, su shiga su yi. Wannan shine ce dama. Sannan Map of Pi shi ma kaga free ake yi da zaka je kai relocating business ɗinka gaba ake gani. Yanzu free ake Map of Pi. To zai iya zuwa in a certain period ɗin da za ka ga sai ka biya. So tunda ana yin free, dan Allah ku je ku yi. Makwabcin nan namu wallahi in ka shiga za ka ga suna ta registration akan Map of Pi ɗin, Map of Pi ɗin. Dan Allah mutanen mu ku yi ƙoƙari ku yi, yana da matuƙar fa'ida. Ba mu san me goben zai haifar ba. Duk da muka taho tafiyan nan da tsawon shekaru masu yawa, haka muke ta lallashin juna, wani ya ji ba daɗi kuma haka gobe zai dawo, wani a faɗa mishi magana kuma still haka gobe zai ƙara buga lasfika. Saboda me yake tunani? Al'ummansa. Ba wanda yake baka ko da sisin kwabo, amma kishin al'ummanka ne yake sama. So ku shiga, saboda business ɗin yana barin ƙasa ne yana komawa sama. Just like abin da yake faruwa a bankuna yanzu, za ku ga e-banking system ne, internet banking system ya fi karɓuwa fiye da traditional means of banking. So shine zai shifting ɗinka to quantum computing technology, financial system, global currency reset and other things relatively. So wannan abin yana da fa'idan gaske. Mu je mu yi. In baka manta ba, da in zaka canza sunanka su suke baka dama, name appeal, haka ne, ko sisinka ba za a taɓa ba. Amma yanzu da kamawar ludayin ya fara fa, me kake gani? Sai an cire maka 20% of your purported Pi. Ka fahimta? So haka abin yake zuwa. In za ka iya zuwa yanzu ka canza number ka free ba komai, an baka dama. To zai iya zuwa gobe in za ka canza number ka sai ka yi mene? Sai ka biya. You understand? So shi yasa nake ta kallon irin waɗannan abubuwan nake gaya ma mutanen mu su je su yi. Wannan kenan. Shin kamar yadda kuka sani, Pi domain ɗin ba dole ba ne. In wani ya yi bidding domain ɗin da ya fi naka yawa, za ka iya cire Pi ɗinka. Sannan in ka rubuta sunan kamfanin da kai kuskure, still za ka iya zuwa ka gyara. You understand? So Allah ya datar da mu. Sannan abu na biyu, kamfanonin nan da suke ta fitowa a arewa suna da matuƙar fa'idan gaske. Akwai Afra, akwai Zahid, sai wannan kaga sunan ya shige mu, wanda aka samu wani a Katsina a Huntuwa ya yi shi ma. Sannan akwai na Uga Akawal, shi ma ina ga Afri Cyber, Cypher kai, kis wanda ya magana akan datan ka da za a je for KYC. Duk lokacin da za ka yi KYC ba sai ka tsaya kana nema ba, kawai za ka shiga ne ka ɗauko ka zo ka yi. It's a nice idea, good project. So kazalika in aka samu developers ɗin da suke iya developing, dan Allah ‘yan uwana ‘yan ƙasar Hausa, ‘yan Najeriya, ku je ku yi developing app na e-commerce ɗin da za ku iya making ɗin shi a kan Pi. Ku je ku yi KYB ɗin nan. KYB ɗin nawa ake biya ‘yan kasuwanmu? Wallahi kuna da riba gaba, kuna da riba a gaba.
Ga idea nan na Sidra, da muna ta kallon kawai sai dai mu kai shi. Da aka kawo idea, ba abin murna ba ne a ce ga Akawal yana da shi, Zahid yana da shi, Afra tana da shi. You understand? So duk lokacin da kake so kai driving economic into a standard position, you must start it from where you are. Mutanenka su za su yi backing ɗinka up in order to be a successful somebody. You understand? So abinda muke da buƙata ƙarshe dai in aka tafi, unite. Let's be united. Yanzu gashi nan ana ɗan karɓan Pi ɗin a ƙasashe haka. Amma mu yanzu we fold our hand, sai dai mu dinga kai shi exchange, kuma it's not going to sort out the issues at the end of the day. It's not going to solve the problem. Ko ba za ka karɓa a kan GCV ba, is allow free. Dan Allah ‘yan uwana, ku yi, ko da a ce akan ma farashin exchange ɗin za ku yi amfani da shi. Wallahi ku yi, yana da fa'ida. Ba za ku yi asara ba. A yanda abubuwan suke nuna da alƙalaman yadda suke nunawa, ba maganan lose a ciki, is a gain profit. You understand? So ku yi, ko da irin kaga za ka iya karɓa ne a kuɗin exchange. Kuma kana ganin cewa exchange ya kai 2,000, kai za ka iya cewa to 2,000 da 1,900 misali. Just mu samu wannan adoption ɗin, mu samu wide adoption ɗin. Tunda muna da pioneers ɗin da yawa. You understand? So wannan kenan, da fatan Allah ya ba mu ikon yi, Allah ya datar da mu. Sannan wani ya tambaye ni, Malam Abubakar Sadiq, wai dole ne sai mutum ya yi in aka turo mai da confirmation of his wallet, dole ne sai mutum ya yi? Ni da na gani gaskiya na bar shi a matsayin dole ne. You understand? Duk abin da ka ga sun ce a yi haɗin su turo maka, yi kawai. Yi ƙoƙari ka yi. Ba wani abu bane ka yi. Yi kawai. In naka ɗin wallet ɗinka kake so ka mayar, sai ka sa passphrase ɗinta. Wannan abin an baka dama ne, maybe ko da compromise. Wasu sun ajiye wallet ɗinsu a Gmail, kuma at the end of the day abin ya zo ya yi wani iri haka. So yana da kyau mu kalla, sai mu yi ƙoƙari mu gyara, saboda za ga mutane ana har yanzu ƙara satan Pi ɗin ake yi. Abin ba daɗi gaskiya. So waɗanda hakan ya faru aka turo musu, ku yi, kuma dai wannan za ku mayar ɗin dai ku yi dai, kun dai yi kamar yadda suka umarce ku, kawai ku yi. Sannan updating ɗin Gmail da za ka ga maybe ka je ka yi ba a tura maka ba. Wasu suna laying complaint akan Gmail ɗinsu sun yi updating ɗin wani sabo ne. Eh, in ka yi updating ɗin wani sabo ne, ka bar shi a gurin ya ɗauki kaman kwana 2, 3 tukunna sabon ta tsaya, sai ka yi ƙoƙari ka yi insha Allahu. So Allah ya amsa mana, Allah ya sa mu dace. Sannan abubuwan da suke faruwa a game da yanayin hardship da aka tsinci kai a wannan ƙasa, abin ba kyau gaskiya, babu daɗi. Yanayin rayuwa yanda ta yi tsada a Najeriya. Amma in kana kallon sauran ƙasashe ma, kai ka san haka ne. Wallahi in faɗa muku gaskiya, Sidarians pioneers, duk duniya ba inda ake jin daɗi yanzu. In dai wai akan harkan financial issues ne kawai, in baka can ne baka can, amma duka babaroro ne kawai, na wani ne yafi na wani zafi. You understand? America in ta ci gaba da tsayawa a haka ba ta sami alternative ba har suka kai tsawon shekara 3. Wallahi maganan wani GDP, maganan wani babu, an daina maganan su, an shafe tarihinsu, ba su da kuɗi, babu. Shi yasa kuka ga Donald Trump ya zo yana ta faɗa da tax, yana ta rage ma'aikata, yana ta reshuffling government ɗin. Duk wai yana so ya kasance America tana da ruwan kuɗi a ƙasa da za ta yi making some development on infrastructural development. So abin ya ka kasance ba kuɗin, har suka yi ce a daina tallafa ma ƙungiyoyi. Kun gane, ya fita daga duk inda tabbatar da zai fitar da kuɗi ya zai gaskiya baya yi. To sai inda zaka gane cewa babu kuɗi. In ka koma kan gefen China kuma, ita kanta zaka ga ga ƙere-ƙeren nan ta yi, amma kuma waɗanda suke zuwa siyo kayan ba sa nan yanzu. Su kansu yanayin hardship of life, saboda kasuwa ce zaka kawo ta da a wata 2 ka ba da sari ta ƙare. Yanzu neman waɗanda ma zaka ba sarin zaka ga cewa ba sa nan. Sannan they cannot afford again kai kanka ka dinga tafiyan every to 2 months kamar da ake yi da. So ba kuɗi a duniya, wallahi babu. Duk inda zaka je ka leƙa zaka ga kawai labari ne, there is no money, babu. Understand? So shi yasa nake gaya ma mutanen mu su positioning kansu, ku positioning kanku don wannan abin da kuke da su, magaryar alkhairi da su da Pi Network ɗin nan, ku riƙe su, ku riƙe. So Allah ya taimake mu, Allah Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Sai abubuwan da ake kallo za su iya dawowa, kamar irin Da muna tunanin yaƙi ba zai dawo ba, amma yanzu gaskiya a bisa dukkan alamu, sai dai kuma in wani abin Allah ya kawo shi ya sauya, amma dai akwai yiwuwar za a yi yaƙi a duniya gaskiya. Domin Allah akwai yiwuwar za a yi hakan. To amma me zai faru? Interest ɗinsu ne za su je su kare. Kowa zai kare interest ɗin shi, ƙasar shi, jama'an shi, mutanen shi ne. You understand? So da fata Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Sai a bayani. Da yawan mutane suna kallon Malam Abubakar Sadiq, kai wani ya mun tambaya, ka rage yin update akan Sidra? Sai ni dariya nake gaya mai cewa to duk abin da za mu faɗa akwai bayin Allah masu albarka waɗanda suna faɗa. Yanzu ko asalin iza asalin ne in ka ga yadda su oga akawal suke magana akan Sidra, ka ga abin ya yi fa'ida sosai. Ni ban ganin wayewa a ce ka haɗa komai kai sai ka yi bayani a kansu. Tunda Allah ya sa mun fahimci Pi, mun fahimci Sidra, kuma daidai gwargwado kana da ɗan abin da za ka faɗa a kai. So abin sai yayi yawa. Misali za ka samu wani shi yake ba da update akan airdrop, shi yake ba da update akan Pi, shi yake ba da update akan Sidra. To ni I try to specialize on one ne, sai ni picking ɗaya. Tuntuni da aka sanni akan Pi ne, you understand? So yanzu na ce zan waiga baya in je, maybe before I reach there is a weak moment for me. So ba competition ake yi wajen isar da saƙon ba, ana so ne kowa ya fahimta kuma ya gane. Sidra is a great project, kuma ya zo ne shi ma ya solving wani issues na inclusion of financially. So hakan kawai in ka kalla kai ka san cewa an shirya ma Sidran, kuma suna nan suna ta aiki tuƙuru a kai. Mu dai abin da muke fata, Allah ya tsare su dukkanin wani hackers, sharing computers da zai ba wannan tafiya ta Sidra maganar alkhairi damuwa. Ya Allah, ka kau da idanunsu, su ma ka saba nan ba a kansu. Shi yasa ba na magana sosai a game da Sidran, tun da ka ga update ɗin. Su ma waɗanda suka riƙe za ga sun riƙe ne Sidra kawai suke yi. So Allah dai ya rufa mana asiri. Allah Ubangiji ta'ala muke roƙo ya datar da mu. Amin ya hayyu ya qayyum. Menene yake tafiya akan dApp na Pi? Yanzu Pi Fest ɗin nan da aka yi, kaga ai ya kamata a ce mun ɗan yi making irin transaction using Pi payment. So in ka duba za ka ga abubuwan suna da faɗi. So duka dai muna yi ne don a gudu tare a tsira tare. Da fatan Allah ya amsa mana, Allah ya sa mu dace. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum Abubakar Sadiq.